Idan mace ba ta son ka, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, ta ringa ja maka aji, ba ta taɓa sauƙa da kanta ba saboda ba ta son ka. You understand? Za ta ringa ja maka aji, ba ta baka lokacinta ba. Ba ta baka lokaci ba. Kana so ka yi hira da ita ne, za ta ce tana busy. Kana so ka yi chatting da ita ne, ba ta baka lokaci ba saboda ba ta son ka. Lokaci ba za ta baka ba. You understand? Za ta duba chatting ɗinka ta barka a blue. Ƙira za ta ƙira, ba ta ɗauki wayanka ba. Saboda me? Ba ta son ka. Za ta ringa neman kuɗi a gunka, kuɗin da ba za ta iya tambayan asalin saurayinta ba, amma kai za ta tambaye ka saboda ba ta son ka. Saboda me ba ta son ka? In ka ji haushi ka rabu, oho, dama ni ba na son ka. Za ta ringa unnecessary karɓan kuɗi a gunka. Komai haka kawai in ta tashi za ta, kuma in za ta karɓi kuɗi, kuɗi mai yawa za ta tambaya a gunka. You understand? Kai kuma za ka yi tunanin cewa tana son ka, a'a, ba ta son ka. Shi so yana tafiya da kunya da tausayi da shakku. Duk mutumin da kake son shi, kana shakkansa, kana kunyan shi, kana tausaya masa. Duk lokacin da mace ba ta tausayinka, ba ta kunyanka, ta tambaye ka kuɗi, ka yi mata kaza, direct ta tambaye ka ba kunya, ba ta son ka. Akwai wanda take so. A cikin saurayi guda uku, mace tana da saurayi guda uku. Wanda ba ta so za ta ringa tambayan kuɗi a gunsu, tana biyan wani buƙatunta saboda ba ta son su. Shi kuma wanda take so ba ta iya tambayan shi ba, tana kunyan shi, tana tausaya mishi, tana rangwama mishi saboda tana son shi, za ta aure shi. Ba ta so ya kalle ta in a bad picture. Ba ta so ya mata kallon cewa ita ba mutumiyar kirki ba ne, tana karɓan kuɗi a gun maza. Ba ta so ya mata wannan kallon. Ba ta so ya mata kallon ita makwaɗaiciya ne. Ba ta so ya mata wannan kallon. Tana so abun ma da ta karɓo a gunku za ta yi mishi, za ta je ta ba shi, ta yi masa alheri saboda tana so ta birge shi. Because shi ne masoyinta, shi take so, shi take ƙauna, shi take muradi. Kullum tana so ta faranta mishi rai, amma kuma kullum tana ciki. Kai kuma wanda ba ta so, za ta ringa tatsanka kamar saniyan tatsa. Fa ba za ta baka lokaci ba. Lokacinka shine in tana buƙatar wani abu a gunka. Idan tana buƙatar wani abu a gunka shine za ta yi murmushi da kai. Tana karɓan wannan abun ta canja maka. Ba za ta baka lokaci ba. Za ta ringa ja maka aji. Tana neman wani abu, za ka ga ta maka flashing. Za ta ce tana neman wani abu. Bayan ta samu wannan abun, shikenan, ta gama da kai. Kai dai ana amfani da kai ne amma ba son ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Ka ga mace tana tambayan ka ba kunya, to akwai wanda ba ta iya tambaye shi saboda tana kunyan shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Ba ta baka time ba. Za ka tura gidansu a yi magana aure, za ta kauce wannan magana. Duk wani magana mai muhimmanci in ka kawo za ta kauce. Ba ta so. In fact ma, in ta ga cewa za ta gane, za ka gane me yasa ba ta son magana da kai in ka kawo magana mai muhimmanci, sai ta ƙirƙiro faɗa tsakanin kai da ita, ku daina magana da ita. Sai ta ɗauki very long period of time, sai ta ɗauki lokaci mai yawa ba ku yi magana da ita ba. In kai kuma ka ba da haƙuri ka dawo, ba za ka ƙara wannan tambayan ba saboda kana tunanin kana son ta, in ka kawo wannan magana za ta daina maka magana. Tana maka hikima, tana amfani da kai amma ba son ka take yi ba. Kullum in ka ga tana murmushi da kai, to tana so ta karɓi wani abu. Amma ta baka lokaci ka je ka ga ƴan uwansu ka gaisa da su, ba ta so. Ba ta so ta baka wannan lokacin. Ita kawai me za ta samu a gunka shine babban damuwanta. Ya kamata ka san wannan, very important. Kuskuren da maza suke shi ne lokacin da yake soyayya da mace baya sanin matsayin shi a gun yarinya. Akwai hanyoyi da yawa da za ka gane matsayinka a gun yarinya. Na farko shine lokacin da kake soyayya da ita, ka ba mace wata 3. Lokacin a wata 3 ka yi ƙoƙari ka san waye kake tsayuwa da ita, ya yanayinta yake. Sannan za ka fahimce ta kaɗan, kaɗan daga cikin halinta za ka fahimta. Za ka fahimta. Bayan ka fara fahimtanta, ka gane cewa soyayyan nan ya fara shiga zuciyarta kuma kana son ta da gaske kuma da aure. To daga nan sai ka fara karantanta, shin tana kawo maka, bayan kun yi 3 months, you understand, tana baka dama ka gaisa da wani ɗan uwanta? Tana tambayan 'yan uwanka, muhimman mutane a rayuwanka, tana yawan tambayan su, you understand?
Tana gaya maka wani sirri da ya shafe ta ko tana ɓoye maka sirri da ya shafe ta? Because idan tana ɓoye maka sirri da ya shafe ta, to tana gaya wani sirri da ya shafe ta, amma kai tana ɓoye maka saboda har yanzu bata aminta da kai ba, amma akwai wanda ta aminta da shi, tana son shi. Tana tambayan 'yan uwanka, ba ta tambayan su, to akwai wanda take tambayan 'yan uwansa, tana tambaya, har gaisawa ma suna yi a waya, amma kai ba ta so saboda har yanzu bata yarda da kai ba tukunna. Lokacin da ta yarda da kai, ta fara son ka, to za ta fara wannan abun. Shin ta baka dama ka je gidansu? Of course, wanda kake so, in soyayya na gaskiya ne, za ta yi magana ko ba ta yi magana ba, za ta nuna maka body language ɗin shi cewa tana so, inda hali ka turo. Kai kuma ne ya kamata ka yi mata magana kana so ka turo, ita kuma za ta yi magana da mamanta, mamanta za ta gaya wa babanta za a baka dama ka turo. Sannan sai ka san matsayinka. Kar ya zama na cewa kana soyayya da yarinya kuma har wani ya je ya gabatar da kanshi a gidansu an ba shi kai, kuma tana amfani da kai, tana karɓan kuɗi, tana biyan buƙatunta, amma kai baka sani ba. Kana ɓata lokacinka, kana ɓata energy naka, kana ɓata kuɗinka kuma. Ya kamata ka san wannan, very important. Kullum ka ringa sanin matsayinka a gun yarinya. Kar ya zama na cewa ka ɓata lokaci shekara da shekaru, ka kashe kuɗinka, kuma at the end kuma baka zo ka same ta ba. Abun zai maka zafi, za ka ji zafi. Of course, za ka yi tunanin shekaru yana tafiya ka ɓata shi, kuɗi yana tafiya ka kashe kuɗi, kuɗin nan ya kamata ka yi wani abu da shi, ka kashe kuɗi. Shi yasa lokacin da kake neman mace kar ka ringa kashe kuɗi da yawa. Ka yi mata alheri. Alheri yana ƙara danƙon soyayya, amma unnecessary kuɗi da yawa ka bari sai an baka yarinya. In an baka yarinya ta zama mallakinka, za a yi aure, za ka iya mata waƴansu abubuwa. Amma kashe kuɗi, wallahi yawanci kashe kuɗi za ka zo ka yi dana sani, ina gaya maka. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah ya je ya yi min subscribing a YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Allah sa mu dace. Ina neman 100,000 subscribers. Da Allah duk wanda ya view ya je ya subscribing YouTube channel ɗina. Yana nan a ƙasan hotona, link ɗin, ya shiga ya subscribing.